Zaka ce wai mutanen da shekara ka nawa? Baka wuce shekara 27 ba. Dan tsako da kai. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kafa hujja da abin da mutanen da suke yi ba tare da ka dubi meye dalili ba, ba kai aiki da hankali ba, to wannan tana daga cikin matsalar jahiliya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da Annabi Musa ya zo da ainihin wa'azi, ya yi wa'azi ga Fir'auna da jama'ar shi, ku ji abin da Fir'auna ya ce. Qala faman rabbukuma ya Musa? Sai Fir'auna ya ce, to Musa, mun ji wa'azinku kai da ɗan uwanka Haruna, to amma waye Ubangijinku, waye aiko ku? Qala, sai Annabi Musa ya ce, rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shi ya halicci komai kuma shi ke shiryar da komai. Qala, sai Fir'auna ya ce, to fama balul qurunil ula? To yanzu mutanen da fa, iyayenmu da kakanninmu da ba su bi ka ba, duk yan wuta ne? Kaji Fir'auna kenan. Fir'auna shehi ne babba daga cikin shehunan jahiliya. Kaji abin da ya ce, fama balul qurunil ula? To iyaye da kakanni fa da ba su bi ka ba, su ma yanzu suna wuta? Mu ma yanzu haka ake ce mana, muka yi wazi muka ce Qur'ani da hadisi, sai a ce to yanzu iyaye da kakanni da ba su bi wannan Qur'anin da hadisin ba fa? To bari ka ji amsa daga wani shugaban salafiya. Fir'auna shugaba ne daga cikin shugabannin jahiliya ko? To Annabi Musa kuma salaf ne daga cikin salaf, kuma shugaba daga cikin shugabannin salafiya. Ya ce, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Annabi Musa sai ya ce, to tunda ka ce mutanen da fa, sai in ce maka a'a, Allah shi ne yake da masaniya ga kansu, Allah shi ya san bayani game da kansu, game da su, kuma koma menene dai Allah yana nan da waɗannan bayanai a rubuce, rubutun da yake shi Ubangiji na baya bata kuma baya mantuwa a duk inda ya adanin bayanin shi. Da haka in kana so Ubangiji zaka tambaya, amma dai ni dan aike ne, ka musulunta. Maganar yaya mutanen da bata taso ba. Kaga yanzu wannan ya warware mana matsalar jahiliya. Idan ka samu ɗan jahiliya ka ce mishi ya bi Alkur'ani da hadisi, in ya ce to mutanen da fa, sai ka ce a'a, mutanen da Allah shi ya san makomarsu, ni dai yanzu kai nake wa wa'azi. Shikenan ka huta. Amma in ka fara wani tawili, duk abin da za ka faɗi in baka bi manhaji as-salafi ba, in baka bi jawabi as-salafi ba, to za ka hallaka. Yanzu wannan jawabi ne salafi, bayani ne daga ainihin manya-manyan annabawa na salaf waɗanda suka gabata da suka yi wa'azi, sai shehin jahiliya ya ce to mutanen dafa. To kaji wannan kenan. A wata ayar ku Allah cewa ya falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin, da Annabi Musa ya zo mana, ya zo musu da ayoyin mu bayyanannu, qalu, sai suka ce ma hadha illa sihrun muftara. Wannan ba komai ba ne, tsafi ne kawai aka kirkiro shi, rufa'ida ne. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Kai mu ba mu taba jin irin wannan wa'azin ba ma a cikin iyayenmu na da, iyaye da kakanni ba mu taba jin irin wannan ba. Wa qala Musa rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi wa man takunu lahu aqibatu dar. Annabi Musa sai ya ce to Ubangiji na dai shi yafi kowa sanin wanda ya zo da shiriya daga wurin shi, sannan kuma Ubangiji shi yafi kowa sanin wanda zai yi kyakkyawan ƙarshe. Innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Amma dai miyagun mutane ba za su taɓa dacewa ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da cewa yana daga cikin matsalolin jahiliya kafa hujja da mutanen da. Daɗin daɗawa, Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri a Ƙur'ani ya ce, walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi, mun aiki Nuhu zuwa ga jama'ar shi, faƙala, sai ya ce, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ce jama'a ta, ku bautawa Allah, babu wanda ya dace ku bautawa in ba shi ba. Afala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba? Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai kafirai daga cikin jama'a Annabi Nuhu suka ce, ma hadha illa basharun mithlukum, wannan fa ba kowa ba ne, mutum ne irin ku, yuridu an yatafaddala alaikum, yake so ya samu ɗaukaka a kanku. Wannan yana daga cikin matsalar jahiliya wadda za mu zo mu tattauna. Da ka zo ka fara gaya musu ga abin da Allah ya ce, sai su ce ɗaukaka kake so. Walau sha Allahu la anzala mala'ikatan.
Inda da gaske ne Allah ya so mu shiryu din, ai da mala'iku ya aiko. Ma sami ina bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Kai, irin wannan wa'azin naka mu ba mu taba jin shi a wurin iyayenmu da kakanninmu na da ba. In huwa illa rajulun bihi jinna. Sai suka ce ai Nuhu ba kowa ba ne, hauka ne ya kama shi. Fatarabbasu bihi hatta hin, ku dan saurare shi ku gani, da ya watsake zai bar wannan abu. Da ka fara wa'azi kai ma yanzu sai an yi maka hujja da cewa mutanen dafa, sai an ce ɗaukaka kake so, sai an ce taɓuwa ce. Jama'a, muna wa'azin nan tun ba mu da gemu ake cewa yara ne, sai a ce ƙuruciya ce, za su bari ne, ƙuruci dangin hauka. Wai nassi ne kawo, kaji ba jahili. Wai da ya ce ƙuruciya ce, madadin ya ce Allah ya ce ko annabi ya ce, wai sai ya ce ƙuruci dangin hauka, kaji ayan shi. Wannan shehun jahiliya ne. To haka muke wannan wa'azi jama'a, har ya zama yanzu mun yi furfura, mun furfure. Yanzu kan ba shegen da zai iya ce mana yara, ko in ka ce mana yara sai mu ce to za mu je amarya ka mana tatsuniya tun da yara ne mu, in ka yarda. Tun da yara na zuwa amarya ne musu tatsuniya, to za mu zo amarya ka mana tatsuniya. Zai yiwu jama'a? Yanzu kuma ba a ce ƙuruciya ba ce, sai a ce me kenan? Yanzu kuma sai a ce tsufa ne, sai a ce haukan tsufa ne. Kai, yan jahiliya, ku tuba ku zauna lafiya. Allah ya taimaka. To, asabi'a, matsala ta bakwai daga cikin matsalolin jahiliya, al-i'timadu alal kasra, dogaro da yawa, wal ihtijaju bis sawadil a'zam, da kuma hujja da cewa su suka fi yawa. Ce ab yau ku dube mu mana, mu da kusuwa suka fi yawa. To duk wanda ka je yana hujja da haka to dan jahiliya ne. To wannan matsalar tashi har yau akwai ta a yanzu. Sai ka ji mutum ya ce au, ya dube su, su nawa ne a masallacin? Su bakwai ne fa, mu ko mun fi mu 700. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ka ji ayar jahiliya, wai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Madadin da ya faɗi maganar sai ya ce ga Allah ya ce kaza. Hujja da yawa a wajen gane gaskiya hujja ce ta jahiliya. Don hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an taɓa nuna mishi yadda annabawa suka kasance masu da'awa. Wani annabin ya zo da jama'a da yawa, wani ya zo da mutane 10, wani ya zo da jama'a da ba su kai 10 ba, wani da mutum 4, wani da mutum 3, wani da mutum 2. Wani annabin ya zo ya wa'azi mutum ɗaya ne ya bi shi, wani ma ya zo ya wa'azin ya gama kakaf ba wanda ya bi shi. Saboda haka rashin biyayya ga ko rashin mabiya baya nuna cewa da'awar ƙarya ce. Yawan mabiya baya nuna cewa da'awar gaskiya ce. Hujja da yawan mabiya akan gaskata da'awa, wannan hujja ce bajahila, kuma yin ta tuna daga cikin abin da ya ja mana matsala a yanzu. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ku ji abin da Alƙur'ani yake cewa. Suke Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun inna rabbaka huwa a'lamu biman yadhill inna rabbaka a'lamu man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah Maɗaukakin sarki ce in ka sake ka bi mafi yawa daga cikin waɗanda ke rayuwa a duniyan nan to sai sun ɓatar da kai. Mafi yawa yanzu dai su ne su Bush, su Bush. To in ka dawo nan kuma yanzu kullum masu bin ɗariƙu za su ce ai su suka fi yawa. To in dai ka sake ka bi su to za su ɓatar da kai. Dan rawar banjo za ku yi ta yi a masallaci kuna kaɗa ganga. Ina fata an gane. To waɗannan abubuwan ba komi ba ne sai Allah ya ce ai ba abin da suke bi sai zato, kuma duk abin da suke yanki faɗi ce. Domin Ubangijinka Allah shi ne ya fi kowa sanin wanda ya ɓace daga hanyar shi, kuma shi ya fi kowa sanin shiryayyu. Mawaƙi yake cewa tu'ayyiruna anna qalilun adiduna fa qultu laha innal kirama qalilu. Ce kike aibanta mu da cewa wai yawan mu ɗan kaɗan muke? Ya ce ai manyan duniya ma ‘yan kaɗan ne, kuwa dubi manya ‘yan kaɗan ne. Ashe yawa ba shi ke bayyana gaskiya ba, kaɗan ba shi ke bayyana ƙarya ba, amma ana gane gaskiya ne da ƙarfin hujjojinta da Allah ya saukar.
Ƙarya kuma ana gane ta ne da rashin dalilanta waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba shi ya saukar da su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya wani ta'aliki a nan ya ce fal maqsud, abin nufi dai, anna man lahu basira yanzuru fi dalil ila dalil. Duk wanda yake da basira jama'a to dalili yake dubawa. Wa ya'khudhu ma yastantijuhu al-burhan, sai ya rinka ɗaukar abubuwan da dalilai ke kawowa. To wannan ainihin mai basira kenan. Wa in qalla al-arifuna bihi, koda waɗanda suka san wannan hujjojin yan kaɗan ne, almunqaduna lahu, waɗanda suka sallama wannan abun koda yan kaɗan ne, to kawai hujja ke bayyana gaskiyar abin. Wa man akhadha ma alaihi al-akthar wa ma alifathu al-amma min ghairi nazar ad-dalil fa huwa mukhti'un. Yace wanda duk ya riko da abin da mafi yawancin mutane suke a kai da kuma abin da jahilai gama gari ammatul ammawa suka saba da shi ba tare da ya dubi dalili ba, to wannan mutumin ya yi katobara. Salaka sabilal jahiliya, kuma ya bi hanya ta jahiliya. Maqduhun inda ahlil basair, kuma wannan mutumin mutuncin shi ya zube a wurin masu hankali. Allah ya taimake mu. As-samina, matsala ta takwas, al-istidlalu ala butulani shay'i bi kaunihi ghariban. Jahiliya na kafa hujja da cewa kaza ƙarya ne saboda me? Saboda abun bako ne. Da ya zama bako kawai sai su ce ƙarya ne. Allah madaukakin sarki ya mai musu da martani. Ku ji abin da yake cewa cikin suratu Hud, ya ce falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimina. Allah madaukakin sarki yake ta'aliki dangane da irin garari da aka rinka kawo annabawa, gararin da kafirai suka yi. Sai ce falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi. Yace ina ma dai daga ainihin cikin ku an samu ragowar 'yan mazan jiya waɗanda suka kafe akan wajen hana barna. Yace sai dai kuma kaico ba a samu ragowar 'yan mazan jiya daga cikin ku ba waɗanda suka kafe akan hana barna, illa qalilan mimman anjayna minhum, sai 'yan kaɗan daga cikin waɗanda muka kuɓutar. Abin da ayar take cewa su ne 'yan mazan jiya daga cikin annabawa da salihai nagari sun yi faɗa da ɓarna. To in zamani ya zo ana ɓarna kuma aka ja baki aka yi shiru, to wannan zamani ya hallaka. Sai Allah ya ce to me yasa cikin ku ba za a samu waɗanda za su tsaya su ɗauki irin aƙida ta 'yan mazan jiya ba, su tsaya su hana mutane ɓarna? Sai Allah ya ce kai co, sai dai kaɗan ne ake samu a cikin mutane. Sai ce wattaba allazina zalamu, azzalimai waɗanda suka zalunci kansu da kafirci sai suka koma suna bibiyar ma utrifu, irin ɓarnar da suke fihi game da ainihin lalata addinin Allah, wa kanu mujrimina, domin sun kasance mutanen banza. Wannan aya jama'a tana bayyana zamani zai zo, ko kuma an taɓa yin wani zamani wadda al'umma ta lalace, sai a samu wasu 'yan tsiraru cikin al'ummar sai su tashi su ce sai an dawo da addini irin yadda ake yin shi a zamunan da, wato zamunan annabawa. To sai ya zama da su da da'awarsu da wa'azinsu sai a kalle su baƙi ne. Wannan hadisin da al'imamu Tirmidhi ya ruwaito ingantaccen hadisi shi ke fassara mana haka, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba da al-islamu ghariban fasayaudu ghariba wa tuba lil ghuraba. Yace musuluncin ya fara yana baƙo, sannan kuma zai ƙarke yana baƙo. Annabi ya ce alherin Allah ya tabbata ga waɗanda ake gani baƙi. Wannan yana tabbatar mana da cewa idan al'umma suka lalace, suka ginu akan shirka da bid'a da jahilci da zalunci, idan wani ya tashi ya ce zai komar da su asalin addini, sai a ce ya kawo bakon abu. A nan kusa ba da nisa ba, zamanin Shehu da ya miƙe yana wa'azi. Jama'a ya kamata ku gane ba fa Ɗan Fodiyo ne ya kawo musulunci Najeriya ba. Sanda Ɗan Fodiyo ya zo, ya samu sarakunan, mafi yawancin sarakunan ƙasa Hausa suna musulunci, sun je aikin hajji, suna sallolinsu da sauransu.
Amma sun ginu akan zalunci. Malamai kuma sun koma sun ginu akan bid'a. Don haka da Ɗan Fodiyo ya zo ya fara wa'azi, sai aka ce ya saba wa malamai, ya kawo bakon abu. In aka tashi hujja ga jahilai sai a ce duk garin nan ko duk ƙasan nan kowa kuka taɓa ji yana irin wannan wa'azin? Sai a ce babu. Sai a ce wannan dalili ne da ke nuna cewa ya kawo bakon abu. Babban malami al'imamu Ibn Rajab ya littafi ya sa mashi Kashful Gurba fi wasfi hali ahlil gurba. Ya ce ya yi bakin ciki game da siffanta mutanen da za a zo a gansu baƙi. To kai kuma da za a ganka baƙo ɗin, a hir daga ya zama manufarka ita ce ka rinka ƙirƙiro abubuwan da suke baƙi don ka samu shahara cewa kai mai kawo baƙin abubuwa ne. Kai ma in kai haka to ka shiga matsala daga cikin matsalar jahiliya ta shafe ka. Don haka abin da ake nema da kai shine wajen aƙida, yi ƙoƙarin ka dawo da mutane su dawo aƙidar da Annabi ya bar su a kai. In sun ga wannan abun baƙo, sun ganka baƙo, kai ka san ba baƙo ba ne, kuma Allah san kai ba baƙo ba ne. Wajen ibada haka, wajen mu'amala haka, duk abin da ya shafi addini da rayuwa, yi ƙoƙari ka ɗora mutane su dawo kan asalin addinin da Allah ya aiko Annabi da shi. Za su ga wannan abun baƙo, wannan fatawar za su ji ta baƙuwa, karatun za su ji shi baƙo. Wannan kada ya taɓa zama matsalarka. Matsalar ka ya zama ƙoƙari kake ka dawo da su kan addinin gaskiya. Don haka jama'a ku ji, hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari daga sahabi Imrana dan Husaini, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Manzo Allah ya ce mutanen da ke da alheri kadai su ne mutanen da suka rayu tare da shi, sannan waɗanda suka biyo bayan su, sannan waɗanda suka biyo bayan su. Waɗannan zamunna jama'a su ne zamunna kaɗai zamunan alheri. Duk wani zamani da ya zo bayan waɗannan zamunna to babu alheri a cikin shi. In kana son addinin ka ya zama mai alheri, ibadar ka ta zama mai alheri, komi na ka ya zama mai alheri, to ka koma can baya waɗannan zamunan ka kwaikwayo addinin ka da rayuwarka. To in ka kwaikwayo addinin da rayuwa, sai kuma a ganka bako, sai a ganka ba gidaje, sai a ganka ka kawo sabon abu. To wannan kuma kai girgiza ka. Don haka Imamul Bukhari da suka zarge shi da cewa ya kawo bakin abubuwa, ya tara sababbin abubuwa a littafin shi, sai ce kai co, shi da mai yaban shi da mai zagin shi ma duk ɗaya ne. Wato yadda suke faɗin wannan magana da su soke shi, in ma da yaban shi suka yi ko gezau ba zai damu ba. To wannan ita ce siffar da ya kamata Ahlus sunna ya zama. Mai yabonka bai dame ka ba, mai zagin ka bai dame ka ba, domin baka yi dan mai yabo ya yaba ba, baka yi kuma dan ka ɓata wa mai zagi rai ba, balle in ran shi ya ɓaci ya zage ka ka ji zafi. Idan kun gane wannan jama'a, to babu shakka jahiliya ta haifar da matsala a wannan fagen. A yau sunnoni nawa ne muke bi kwararo kwararo, lungu lungu muna karantarwa? Kalmar farko da za a ce sai a ce wannan bakon abu ne. Daga garin nan aka tura wani wani ƙauye je karantar. Su malaman su suka marabce shi, kuma suka ce su malaman Ahlus sunna ne. Ya zo yana karantarwa kwana biyu sai suka ce yana kawo bakin abubuwa. Shikenan kawai sai aka je aka yi mishi sharri. Shikenan ya baro gari. Yanzu kuma gari ya yi ɗif, domin su matsalar ba su da bakin abubuwan balle tsofaffin. Don haka gari ya yi ɗif ba a karatu, sai aka ce wai ya dawo ya zo zai karantar, amma dai bakin abubuwan nan ya daina kawo su. To in ba jahili ɗan jahiliya ba, ƙanin Abu Jahali, yaushe za a ce dama malami ne ba ku san ilimi ba aka kawo shi ya karantar da ku, kuma ku ce wai zai karantar da ku abin da kuka sani? Zai yiwu haka jama'a? Za ka shiga jami'a yanzu, ko kuma za ka shiga polytechnic ko FCE, ko kuma ka je Arabic college, ka ce ba ka son ka ji wani sabon abu ko wani bakon abu? Yo ashe in ka zo kenan sai a tambaye ka a ce maka to ala gafata malam, yau me kake so a faɗa? Ko kuwa tunda dai baka son ka ji bako ko sabo. Saboda haka ya ku 'yan jahiliya, ku tuba daga wannan matsala da kuka haifar mana a wannan zamani.
Wadda matsalar ta jahiliya ce, ita ce da'awar cewa addinin annabawa to bakon addini ne, addinin annabawa sabon addini ne. Wata rana annabi ya yi tafiya da sahabbai sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ruwa ya ƙare musu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina Aliyu dan Abi Talibin? Ya ce gashi. Sai ya haɗa Aliyu da wani mutum ya ce ku je duk inda ruwa yake ku samu. Suka je suka tari da wata, suka haɗu da wata mata ta ɗibo ruwa ta zuba a cikin salka, salkuna guda biyu ta sa dama da hagu, tana zaune akan raƙumi tana tafiya. Suka ce baiwar Allah, ina kika samo ruwa? Sai ta ce cap ɗijan, tsakanina da ruwan nan to tun jiya iwar haka. Ma'ana rijiyar da na ɗibo ruwan nan sai an yi tafiyar awa 24 sannan za a kai ta. Sai suka ce yau ai mu yanzu muke son ruwa, don haka mu tafi. Ta ce ina? Aliyu ya ce ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah. Sai ta ce to ila allazi yuqalu lahu sabi, wannan da aka ce ya zo da sabon addini. Aha, kun ji jahiliya, ba jahila ce, mushrika ce, arniya ce. Sai ta ce ila allazi yuqalu lahu sabi, wannan da aka ce ya zo da sabon addini. Aliyu da yake ba ɗan jahiliya ba ne, Aliyu ɗan islamiyya ne. Sai ya ce me? Sai ya ce huwa allazi ta'anina. Bai ce mata na'am ba, sai ya ce eh wannan dai da kike nufin wannan ɗin, tunda mun gane mu je dai. Da aka tasa ta gaba aka je da ita wurin annabi, aka durƙusar da raƙumi, aka ɗibi ruwa aka zazzage. Annabi ya zo ya ɗibi ruwa da hannun shi na dama ya guntsa, sai ya mayar cikin ruwan, sai ya ce kowa ya zo ya ɗiba. Wannan jami'u mu'ujizatil anbiya'i kenan, an wuce jami'u karamatil auliya'i, jami'u mu'ujizatil anbiya'i kenan jama'a. Ruwan ya ɗiba da tafi guda ya guntsa ya mayar, sai ce kowa ya zo ya ɗiba. Mai wanka, mai wanki, mai wankan janaba, wanda zai shayar da raƙumi, kowa kana ɗiban ruwa, ruwa yana koma yana zama yadda yake. Jama'a suka gama buƙatunsu tsaf, ruwa na nan yadda yake. Mace tana tsaye tana kallon ikon Allah, kuma mushrika ce ba musulma ba. Da aka gama buƙata sai annabi ya sa aka ɗibi ruwanta aka mayar mata cikin salkuna. Sai ta lura ruwan ya fi da cika ma. Haka hadisin ya faɗi, yana cikin Sahihul Bukhari cikin kitabut tayammum. Da aka gama sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wani zani sai ya ce ku tara mata sadaka. Aka yi ta ɗibo kuɗi da abinci aka tara mata ɗauri guda, aka ɗora ta, aka ɗora mata salkunanta, aka kawo wannan abinci aka ɗora mata a gaba, aka ce to ga tsaraba nan baiwar Allah, mun gode, Allah ya saka miki da alheri. Shikenan ta tafi. Da ta isa gida sai aka yi ta mamaki, ƙawayenta da suka ainihin taho bayanta sun riga ta isowa, ina wance? Aka ce wance bata iso ba, bata te sace ta aka yaya aka sai kuma gata wance lafiya. Sai ta ce abin mamaki, abin mamaki a ina? Sai ta ce kun ga mutumin nan da aka ce ya zo da sabon addini? Suka ce eh. To wannan mutum babu shakka in dai ba Allah ne ya aiko shi da gaske ba, to tsakanin sama da ƙasa ba wanda ya fi shi iya rufa ido. Suka ce ya aka yi? Shine sai ta fara ba su labari, gaba ɗaya ta ba su labari. Wannan matar jama'a da ike 'yar jahiliya ce, sai ta kira annabi da sabe. Wane ne sabi'i? Shine wanda ana zaune haka siddan sai zo da sabon addini, shine ɗan sabon addini. To cewa mai sabon addini yana daga cikin siffofin da aka rinka siffanta annabawa da su. Don haka ya ku waɗanda kuke shehunnai ne na ɗariƙu da shugabannin ƙungiyoyi da 'yan majalisar malamai, ku daina ce mana mu mun zo da sabon addini, kuma ku daina cewa abubuwan da muka zo da su na ƙur'ani da sunna sababbin abubuwa ne baƙi. Ku daina faɗin haka. An zo za a saka gawa a kabari ta mace, sai na ce cikinku jama'a waye bai sadu da matar shi ba jiya da daddare? Sai wani dattijo ya ce gani, sai na ce shiga. Wani ma ya ce gashi, sai na ce to, sai aka saka ta. Sai na ce jama'a haka annabi ya nuna, in aka zo za a saka mace a cikin kabari sai a dubi wane ne dare mafi kusa bai sadu da matar shi ba sai ya saka ta, in mace ce. Amma in namiji ne to sai a dubi waye dangi na kusa, kamar yadda muka faɗi a ɗazu. Na ce hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, kuma ku karanta littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazmin.
Can sai wani shehin jahiliya ya miƙe a wurin, ya ce a'a, ba mu taɓa jin wannan ba. Sai na ce a'a, kun taɓa ji mana, ba gashi na faɗa ba yanzu. Ni shehunan jahiliya ba sa bani tsoro jama'a sam, dan ban girma da ganin karama su ba. Na ce a'a, za ka ce ba ku taɓa ji ba, ba gashi na faɗa ba yanzu, ka taɓa ji mana. Ya ce to shi san bai yadda da wannan ba. Na ce to wannan kuma, amma dai cewar baka taɓa ji ba gashi na faɗa yanzu, kuma ka ji, shi yasa ka ce baka yadda ba. Kuma na ce a duba Bukhari. Da aka koma gida sai wani abokin shi ya je ya same shi bayan magariba, ya ce amma wane? Ya ce e, ca nake kana da Sahihul Bukhari? Ya ce ina da shi. Babu. Ka duba? Ya ce na ce maka babu. Ya riga ya yanke hukunci, jahili ne, dan uwan Abu Jahal ne. Saboda haka ya aka yi, sai shi wannan sai karɓo Sahihul Bukhari, ya ce shi zai je duba. Yana karɓowa sai ya zo ya same ni. Ya zo ya same ni ya ce do Allah, hadisin nan da ka bayyana a ina yake? Ina buɗe Bukhari sai na ce gashi. Muka karanta tiryan tiryan, na ce wuri na ɗaya kenan, ga wuri na biyu. Na sake buɗo mai, sai ya kawo takarda sai ya sa alama. Da ya tafi sai je ya same shi ya ce wane, eh, ka san kai ka bani aran Sahihul Bukhari ne? Ya ce to ga maganan nan fa. Ya ce na ce maka babu. Ya ce a kai kaka mai da ni mahaukaci mana, in ari littafin wurinka kuma ka ce mini babu, ka tsaya in biya maka mana. Da aka biya sai ya ce to eh, amma dan menene sai wane ne zai faɗi? Ya ce to wannan kuma kaji har yanzu dai wai dan menene sai wane ne zai faɗi? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Cewa dan me wane zai faɗi wannan ma jahiliya ce. Haka suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka gama ƙure su sai suka ce to mun ji, in gaskiya ce kuma sai a ce maraya ne zai faɗi. To wai mutum da iyayenmu ba malamai ba ne, wai so ake yi ire-irenmu sai a ce ai shehi wane, mai karama wane, kuɗubi wane shi ya haifi wane da uban shi. Kuka ki ɗaukar Ja'far Mahmudu ku saka shi. Aƙida ce ta jahiliya. Cewa aka yi an siyasantar da kujerar, aka ce kujerar siyasa ce, duk wanda yake so ya zo ya takara. Ina Yola fa aka buga min waya. Na ce to ai ni ba malami ba ne. Na ce aje dai a samu malamai. Na ce amma kuma kujerar malaman ta zama sai an yi takara? Shi Malam Ja'afar ɗin, Allah gafarta mai, sai ya ce zai shiga cikin takarar, ya shiga, kuma mu mun yaba mishi. Ya shiga aka yi takarar, aka je aka ɗauko shi ma wannan ɗan bana bakwai, aka zo aka yi takarar da shi. Da aka zo aka yi jarabawar, aka yi ƙuri'ar, aka yi interview, aka yi duk abin da za a yi, sai bayyana dai shi Malam Ja'afar shi ne ya ci. Amma sai suka ce sam, sai suka ce a'a, waye shi? Wannan kwa uban shi ne da kujerar. Da Izala gabas da yamma, da ɗariƙa kudu da arewa, da sarakunan gargajiya gabas da yamma, duk suka haɗa kaifa. Su ne suka haɗu suka yi wannan munafuncin jama'a. Su Jakolo su suka haɗu suka yi wannan munafuncin. Da shehunan ɗariƙa da na Izala suka haɗu suka ce a'a, shi wannan ɗan gidan waye, ga wanda dama kujerar uban shi ne ya kafa. Wai sai suka ɗauka wai ilimi gado ne. Sai suka ɗauko shi wannan ɗan bana bakwai suka sa. Ya zo ya fara kuwa. Da ya fara malam sai ya ɗibi sarakunan gargajiya ya aje su gefe guda. Sai suka ce a kaga mara kunya? Ce to ɗaya. Ya ɗibo 'yan ɗariƙu ya watsar. Biyu. Ya ɗibo 'yan izalu ya watsar. Uku. Duka sai kakkaɓe su gaba ɗaya. Nan suka zo fa jama'a a tsafe wa'azi aka yi, har wa'azi aka yi akan shi, ana jawo aya ana cewa walahu zurriyatun du'afa'u, saboda dai wai a kare wai Malam Abubakar Gumi ya mutu yanzu ya bar zurriya masu rauni za a zalunce su, walahu zurriyatun du'afa'u. Wannan Izala Kaduna ce ta wannan tamsirin. Aka zo aka fasa aya aka murɗa ta aka yi li'irabin ƙarya, suka goyi bayan shi. Sai daga baya kuma sai gashi sun zo gaba ɗayansu, gaba ɗayansu yanzu sun dawo faɗa suke da shi, da ɗariƙar, da sarakunan gargajiya, da 'yan siyasa, da sojojin, da kowa. Yanzu kuma sun dawo gaba ɗayansu izalar gabas da yamma ɗin. Ko wata nawa ba a kai ba, ko wata 7 ba a kai ba, saboda ba su san malami ba.
Duk wanda ya zo karan farko ya faɗi abin da suke so wai shine malami. Ba su sanya ake gane malami ba. Mutumin da ko karatu ba wasali bai iya ba, karatu ba wasali bai iya ba. Kana zunzurutun dan bokon ka dan ka aje gemu jama'a, ka kawo kallabi ka daura akan ka, wallahi baya mai da kai malami. Sai ka je ka yi karatu. Don haka duk wani dan boko da ke tunanin cewa wannan Arabiya tuwon tishe ce wai zai gama cin bokon shi kuma wannan Arabiya wai ya je ya yi kwas a Sudan ko Misira na wata 3 ya zo ya tafsiri, wallahi ƙarya yake yi. Sai ta kwaɓe mai yadda ta kwaɓe wannan ɗan bana bakon. Yanzu wannan ɗan bana bakon ya zama la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Yanzu ya rasa suwa yake tare da shi, su kuma yanzu sun yi nadama. Yanzu da ya dawo cikin hayyacin shi jama'a, da 'yan jarida suka je suka kewaye shi suka ce me yasa kai abin da, sai ce shi yana zuwa ce mishi aka yi da Ja'afar da Albani wai suna zagin baban shi Abubakar Gumi, don haka ya duro da zafin shi kuma sai ya casa salafiya. Sai muka ce shi yasa nake ce mai dan bana bakwai fa, dan bana bakwai bana ya shiga harkar wannan harka ta da'awa. Ko ka yi karatu sai ka goge akan ya ake da'awar, balle ba kai karatu ba. Saboda haka ya jama'a, harkar ilimi ba gado ba ce. Jahiliya ne da annabi ya zo yana wa'azi sai suka ce ɗan waye, sai aka ce maraya ne. Sai suka ce maraya, eh, marayan wa? Aka ce marayan Abu Talib. Suka ce au, yatimu Abi Talibin, marayan da Abu Talib ke riƙe da shi shine Allah zai aiko? Yo ina Abu Sufyana, ina Abu Jahal, ina wane da wane? Shine Allah yake cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi yafi kowa sanin inda zai aje manzancin shi. Ya jama'a, malanta ba ta da alaka da gado. Dan babanka malami ne wai dole ka zama malami, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Yanzu wannan harkar da muke ta wannan gwagwarmayar jama'a, ‘ya'yanmu ba za su iya ta ba, ‘ya'yanmu ba za su iya ta ba. Kun tafka mugun kuskure kuna tunanin wai ‘ya'yanmu za su gaje mu a wannan matsayin wata rana. Dan irin wannan matsayin juyin juya hali ce take kyankyashe mu jama'a. Ba naɗi ake ba, wannan tsayawa a wannan wurin ba karatu ba ne, sabo ne, gwagwarmaya ce. Abubakar Gumi wannan gwagwarmayar da ya sha da baƙaƙen arna da maguza ita ta mai da shi abin da ya zama. Baya nuna kuma ɗan shi da ya taso ya girma a GRA, a gate, a cikin gate ana tare shi da mai gadi, inda duk zai je ana kula da shi, ba zai iya wannan harkar ba. Yanzu 'ya'yanmu da duk inda za su je ana kai su a mota, a mashin, a me za su iya? Za su iya wannan aikin? Ba za su iya wannan aikin ba. Wannan aiki ne wanda sai ka taso cikin bala'in maguzanci da bid'a, ka yi gwagwarmaya da arna, sannan za ka iya shi. Allah ina gaya muku, in kuka yi kuskure wallahi tallahi kuka ɗauko da'awar sunna kuka saka ɗan bana bakwai sai ya rugurguza ta. Saboda Sayyidina Umar cewa ya la ya'riful islam man la ya'riful jahiliya, wanda duk bai taɓo maguzanci ba ba zai iya wannan gwagwarmayar musulunci ba. Waɗannan shehunnai da muke gaya muku, waɗannan shehunan maguza da muka yi gwagwarmaya da su, shine muka waye gari ba mu shakkar kowa sai Allah. Amma wallahi wai kawai wai a ce a to tunda baban shi malami ne shi ma ya zo ya karantar da mu, ba haka ake ba. Duk inda malami ya rasu ku dubi waye ya cancanta, wane eh to wane zo ka ci gaba kawai. Waye aka yi gwagwarmaya da shi ya taso. Domin tafiyar gwagwarmaya sai ɗan gwagwarmaya, ɗan get baya iya ta. ‘Ya'yanmu ‘ya'yan get ne, an saka ka a cikin gida a GRA, an sa mai gadi an rufe ka, ba ka da basira. Mu ku an sallama mu, mu tafi mu yi ciyawa, wani ya karɓe ciyawa ya ba dokin shi ya kore ka ka tafi. Kaga zaluncin gargajiya. Saboda ka bi sunna a ƙwace matarka, a ƙwace rumfar kasuwa, a kore ka daga gari. Wannan abin shi zai molding ɗinka, shi zai juya ka ka iya yadda za ka iya da'awa. Amma kawai wani sabon shiga jama'a, duk waɗannan yaranmu da suke tafiya ABU ko BUK ko Jami'ar Islamiyya ko Ummul Qura su je siyo digiri, siyo master, siyo kaza, za su iya karantar da ilimi. Amma wannan gwagwarmayar jama'a wallahi ba PhD ba ko professor ka zama, in aka aje ka nan bakin rawa zai fara yi, ba za ka iya ba. Sai in gwagwarmaya ce ta kyankyashe ka to za ka iya gwagwarmaya. Amma dan kawai malami ya haife ka ya karantar da kai, ka iya karatu ka iya, to in ka zauna sai ka ɓata aikin shi. Ku je ku tambayi gidan Ƙadiriya ku gani, Nasir Kabara yana mutuwa gaba ɗayan 'ya'yan gashi nan sun juye sun zama 'yan shi'a yanzu, sun juye sun zama 'yan shi'a.
Me yasa? Saboda gwagwarmayar da shi ya yi su ba su santa ba, an killace su gefe guda, saboda haka za su iya sayar da wannan gwagwarmayar ko a nawa ce, ko me za su samu za su iya ba da ita. Don haka yana daga cikin kuskuren da Ahlus sunnan Najeriya suka yi, da suka biye wa sarakunan gargajiya, suka biye wa malaman bid'a, aka nuna ƙabilanci, aka nuna bambanci, aka ce wai Malam Jafar bai dace da wannan kujera ba, tare da cewa shi ya ci jarabawa. Aka zo aka ɗauko wanda yake Raddul Azhan ɗin ma baya iya karanta shi, Raddul Azhan ɗin baya iya karantawa. Saboda me? Saboda ba wasali. Dan me? Bai na hau ba, bai yi sarfu ba. Medical doctor ne, tsohon soja. Iyakaci kawai in za a yi gudun gano wannan, ku rinka ɗauko shi yana nuna wa yara yadda ake 440. To amfanin shi kenan. Allah ya kiyaye. To wannan kenan jama'a. Na daga cikin matsalolin jahiliya at-tasi'a al-istidlalu ala al-matlubi wal ihtijaj bi quwwa bi qaumin utu min al-quwwa min al-quwwa fi al-fahm wal idrak wa fi al-qudra wal mulk dhannan anna dhalika yamna'uhum min ad-dalala. Yana daga cikin matsalolin jahiliya jama'a, tunanin cewa mu muna da ƙarfi ko mun iya ko kuma muna da kaifin fahimta. Wannan na daga cikin matsalar da ta saka mutanen jahiliya a cikin matsalarsu. Mutanen Annabi Hud, wato Adawa, sun yi ainihin wato alfahari da ƙarfi da iyawa. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Lallai mun zaunar da ku a idda muka zaunar da su, sannan kuma mun ba su ji da gani, sannan mun ba su zuciya. Fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum, sai dai kuma jinsu da ganinsu bai amfana musu komi ba, wala af'idatuhum, haka nan ainihin zukatan nasu, min shay'in, ba su amfane su da komai ba, iz kanu yajhaduna bi ayatillah, saboda sun waye gari ga ƙarfin ga ilimin, amma kuma sun koma suna jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke wa izgilanci da suke cewa azabar ta zo, sai kuma ta zo ta same su. Ashe tunanin cewa kana da ƙarfin fahimta, kana da ainihin wayau, kana da ilimi, kana da iyawa, wannan tunani ne na jahiliya. Musulmi baya alfahari da komi sai da Allah. Don haka duk abin da ya ce kaza kaza, sai ya ce Allah ne ya bashi. Amma ku dubi wani mai kuɗi daga cikin attajiran jahiliya, Ƙaruna, me yake cewa? Innama utituhu ala ilmin indi. Sai ya ce ilimi ne yake da shi, don haka ya samu waɗannan kuɗi. Adawa da Samudawa da me suke alfahari? Da ƙarfi. Allah ya ce ba su ga cewa Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi ba? To idan kun dubi wannan da kyau jama'a, za ku gane cewa daga cikin matsalolin nan na jahiliya, tunanin cewa ni na iya ko ina da ilimi ko ina da ƙarfi shi ya sa ba zan ɓata ba. To wannan tunani ne na jahiliya wanda kuma har yau muna ainihin fama da shi. Dan da kayo mutum wa'azi sai ce, a yau kafi ni fahimta ne, to tun yaushe muke kaza, to tun yaushe muke kaza, ai duk mun san waɗannan abubuwan. Law kana khairan ma sabaquna ilaihi, ai da alheri ne da ba a rigaye mu ba, tun da kaga mun bar abin kai ma ka bar shi. Allah ya kiyaye. Al'ashira, matsala ta 10, al-istidlalu bi ata'id dunya ala mahabbatillah. Mutanen jahiliya na daga cikin matsalar su, idan suka ga Allah ya ɗibi dukiya ya ba su, Allah ya ɗibi ‘ya'ya ya ba su, to sai su ce wannan dalili ne da ke nuna Allah na son su. Yanzu ma akwai 'yan zamani wanda da ya gan shi yana da mulki ko yana da kuɗi, shi ma sai ya ɗauka cewa wai Allah na son shi dai, don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka ya bashi. Amma fa ga aya Alƙur'ani ca take azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Ashe wani ma sadda ya ga Allah ya ɗibi dukiya da ‘ya'ya ya bashi, kamata ya yi tunanin ko Allah baya son shi ne. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai suna Abdurrahman dan Auf ya yo hijira, ya bar Makka ya taho Madina. Ya zo bayi da kotaro, ya je 'yan manja ya samu galan guda ya fara kasa manja a kwalabe.
Kafin lokaci sai waye gari shine dilan manja na Madina. Kafin a tafi sai gashi da maƙudan kuɗi. Ran nan ya yi azumi, zai sha ruwa, zai ɗau abinci ya ci, sai ya ce, anya ku Allah yana so na? Ya ce, na rantse da Allah, Allah ya fi son Mus'ab ibn Umairin, amma Mus'ab ya rasu da rigar shi muka yi mishi likafani, babu likafani ma. In muka ja muka rufe kafa sai kai ya bayyana, in muka rufe kai sai kafa ta bayyana. Annabi ya ce mu saka shi, mu ja mu rufe kai, mu ɗibi ganye mu rufe. Ya ce wannan bawan Allah ya mutu cikin talauci haka, Allah ya fi son shi, ni kuma Allah ya tara min dukiya irin wannan, to wannan alama ce Allah ba ya sona. Bayan Allah na garin suka ga 'ya'ya da dukiya da ni'ima ta yawa, sai su tunani ko dai akwai matsala ne, shi yasa Allah ya danno musu wannan rufin asirin. Wato ashe wadata da samun dukiya da 'ya'ya da yalwataccen gida da katuwar mota ba dalili ne da ke nuna Allah na son ka ba. A'a, kar ka taɓa ruɗuwa da wannan. Saboda haka 'yan zamani masu ruɗuwa da dukiya da waɗannan abubuwan, to su daina wannan tunanin nasu da ruɗuwar da suke, to matsala ce daga cikin matsalolin yau wadda aka gaje ta a jahiliya. Alhadiya ashara, matsala ta 11, alistidlalu ala butulani shay'i bi akhdhi du'afa bihi. Yan jahiliya duk abin da suka ga gama garin mutane sun kama ko kuma mutane marasa ƙarfi talakawa sun kama, sai su ce to wannan abin yana nuna ƙarya ne, tunda abin ma baka ganin duk talakawa ne. Sai a ce duk talakawa ne, a ce ka je ka gansu duk nonsense, nonsense, idiot. Wai shi dan boko ne, dan siyasa. Wai dalilin da yasa ya gane abin ba daidai ba ne saboda kawai wai ya ga duk talakawa ne ma a wurin. Wa dha'afi fahmi man akhadha bihi ala ma yadullu alaihi qawlu qaumi nuhin lahu kama hakahu anhum alkitab alkarim. Alqur'ani ya ba da labari a yadda yake cewa kazzabat qaumu nuhin almursalin, mutanen annabi Nuhu suka karyata manzannin Allah gaba ɗaya. Dan a ka'ida in ka karyata manzo ƙwaya ɗaya cikin manzanni, to duk sauran ma ka karyata su. Haka ya kamata da'awan malaman Ahlus sunna ta zama. In har kaga kana son malamin Ahlus sunna baka son wani, to yana nuna cewa kana da matsala tattare da kai. Matsalar ita ce ko dai kana kai munafiki ne, kana son ɗaya malamin Ahlus sunna baka son ɗaya, ko kuma kana da matsala ta wani wurin shine baka ma san suwaye malaman Ahlus sunna ba, ɗaya ne malamin Ahlus sunna, ɗaya ba malamin Ahlus sunna ba. Amma in dai malaman Ahlus sunna ne gaba ɗaya, lallai ne lallai ka so su. To haka annabawa, in ka yadda da ɗaya ka kafirce wa sauran, babu shakka ka kafirce wa sauran annabawa. Don haka Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, jama'ar Nuhu suka karyata manzanni gaba ɗaya. Yaushe? Sai Allah ya ce iz qala lahum akhuhum Nuhun, yayin da dan uwansu annabi Nuhu, dan uwansu ne, su suka haife shi, jinin su ne, yaran su ne, kabilar su ne, dan garin su ne. Yayin da dan uwansu ya musu wa'azi, da ya musu wa'azi ya ce da su ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne na Allah kuma amintacce ne, babu yaudara cikin harkata. Fattaqullaha, ku yi wa Allah, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ni kuma ku yi mini biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Kun ji siffa annabawa jama'a, kuma kun ji siffa mabiya annabawa. Yace ba na neman ku biya ni ladan komi akan wannan aikin da nake muku. In ajriya illa ala rabbil alamina, ladana na wurin Allah. Fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah ku yi min da'a. Qalu, sai suka ce anu'minu laka, yoyo shi za mu yi imani da kai, wata ba akal arzaluna, talakawa sun bi ka, duk talakawa sun cika wurin suna karnin manja da man gyada, yan acaɓa sun wuni suna warin rana, kuma mu mu zo mu zauna da fararen riguna su yi dauda. Wannan matsala ce ta jahiliya. Kun ji mutanen jahiliya da Nuhu yake wa wa'azi, kun ji abin da suka ce. Abin da ya hana su su bi annabawa shine me? Talakawa ne a majalisar. Qala, sai ya ce wa ma ilmi bima kanu ya'maluna, ya ce yau ina ruwana, na san abin da suke aikata, su da Allah da abin da suke aikata. In hisabuhum illa ala rabbi, ce sakamakon su yana wurin Allah. Law tash'uruna, inda kun sani. Wa ma ana bi taridil mu'minin, ya ce ni fa bazan kori wani mumini ba saboda wani ya zo. In ana illa nadhirun mubin, ni dai dan aiken Allah ne kuma gargaɗi nake kuma a bayyane, duk wanda ya ga zai zo ya zo. Jama'a kun ji wannan shine annabin da Allah ya turo wa waɗannan jama'a, kuma kun ji amsar da suka bashi.
Mecece matsalar su? Su sun ƙi zuwa majalisin Nuhu ne su yi imani saboda talakawa ne. An yi kuka da mu ma a haka, an ce wai ba mu da high table, wai ba ma aje katin katin kujeru a nan baya, wai manya in sun zo su zauna. Shine na ce kai, ni kaina da nake tsayawa gaban jama'a nake yin wa'azin, in fa ba dan wai jama'a su ji su ga wa'azin ba, ni ma da cikin jama'a zan shiga in zauna. Yo, me dalilin da za a ce wane shi yana da wani high table? High table, ka zo ka ji wa'azi. Idan ka bi gaskiya sai a ce kai ka zama high, in baka bi gaskiya ba fa sai a ce down, sai a knocking ɗinka down. Amma yaushe za a ce wai high table? Kuma high table ɗin nan jama'a, wai high table yanzu har ya zama a masallacin Juma'a akwai high table? Wai a masallacin Juma'a sai a ce wai an ware nan wurin wane da wane ne, su kuma ba za su zo ba sai can ƙarshe. Don haka sai a zo ana ta sallah, sahu bai cika ba, sai can sannan sai su lallaɓo su zo, wai high table. To wannan matsalar jahiliya ce. Coci ce ake da high table jama'a. A coci high table ma ba sa sujuda. In aka aje musu sahun farko ɗin nan a coci, manya-manya in suka zo suka zauna, in aka yi sujuda ba sa yi. Har wani fasto ya taɓa fushi ya ce, ba ku ganin musulmi, when they say down, everybody goes down; when they say up, everybody up. Ya ce amma a coci gashi, ya ce sai a yi sujuda, sai na high table sai su ƙi yin sujuda saboda su manya ne, ina za su gaida Allah? Babu wani magana high table jama'a. Duk wanda zai zo a yi musulunci ya zo a yi musulunci jama'a. Duk wanda zai zo a yi musulunci ya zo a yi musulunci. Duk inda ka samu wuri kawai ka zauna. Mun yi lacca akan intanet, baiwar Allah, wasu manya-manyan 'yan boko sun so su zo, suka ce sai dai an ce wai ba high table, wai abin da ya hana su zuwa kenan, su dole sai an aje su a high table. Na ce yau kada Allah ya sa su zo, da ba su zo ba kuma ba a yi laccar ba. Ai tsiyar mu da za mu faɗa a rabiyar mu kuma za mu yi lacca akan intanet ɗin ba su ma 'yan bokon zuwa za su yi su ji, dan ba san intanet ɗin ba duk bokon su. To kai da baka sani ba za ka zo ka ji, ko professor ne ka zo a wurin, kawai samu wuri kai zaman ka, domin kai ba professor ne akan intanet ba, professor ne a wani abu daban. Don haka baka san intanet ɗin ba. Don haka don me za a baka high table? So da haka ya kamata jama'a su gane, babu shakka wannan matsala daga cikin matsaloli a yau ta zama mana matsala jama'a. Ba za a bi addinin musulunci ba saboda yara ne ke wurin, ba za a bi addinin musulunci ba saboda ƙazamai ne, ba za a bi addinin musulunci ba saboda 'yan ƙauye ne, ba za a bi addinin musulunci ba talakawa ne. To amma kun san wani abun mamaki, wani hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, hadisin da aka fi sanin shi da hadisin Hirakal. Hirakal wani sarki ne amma kuma bishop ne, babban kirista ne, kuma a tsafi ya iya tsafi, ya iya bugun taurari. Hirakal lokacin da ya ji labarin ga mutanen Makka sun zo, sai ya ce a tattaro su. Da aka tattaro su sai ya zama a wannan lokaci Abu Sufiyana bai musulunta ba. Sai aka tattaro su aka kawo su fada Hirakal. Da aka zo da su sai Hirakal ya ce, zan tambaye ku tsakaninku da Allah, cikinku wane ne yake kusa da wannan mutum da ya zo ya ce shi annabin Allah ne? Sai aka ce Abu Sufiyana. Sai matso da Abu Sufiyana kusa da shi. Sai aka yi sahu kamar limami da mamu, suka kalle shi gaba ɗaya. Abu Sufyan na gaban shi, sai ya ce to zan yi mishi tambayoyi, duk abin da na tambaye shi in ya ƙarya ku ƙaryata shi. Abu Sufyan ya ce rigiji gabji, ya ce ga hali da zai wa annabi sharri amma ba damar yi mai sharri, saboda in ya ƙarya za su ce ƙarya ike, dan ba kallon juna suke ba, shi yana kallon Hirakal, su ma suna kallon bayan shi. Don haka ba za su ji kunyar shi ba, za su iya cewa ƙarya ike yi. Ɗaya kenan. Sannan ya ce kuma za a je a bada labarin ya taɓa yin ƙarya. Ya ce amma ba don haka ba ya samu daidai inda zai wa annabi sharri. Jama'a kun ji, ɗan uwan shi ne na jini, amma saboda ɗan jahiliya ne. Tambayar farko sai ya ce me yake umarninku da shi? Sai Abu Sufyan ya ce yana umarninmu da cewa mu bauta Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Yana cewa mu yi sallah, yana cewa mu sadar da zumunci, yana cewa mu yi gaskiya, yana cewa kada mu yi ƙarya, yana cewa mu kula da marayu. Ya ta faɗin qualities, halaye na nagarta na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To daga cikin tambayoyin da ainihin sarki Hirakal yewa ainihin Abu Sufiyana, sai ce da shi, wasa altuka an ashrafin nasi taba'uhu am du'afa'uhum.
Na tambaye ka na ce maka masu bin shi talakawa ne, masu wadata ne, manyan gari ne, ko kwa talakawa ne? Fa zakarta anna du'afa'ahum ittaba'uhu. Kai da bakinka ka ce min a'a, talakawa ne mabiyan wannan annabi. Sai shi Hirakal ya ce wa hum atba'ur rusuli, dama su ne mabiya manzanni. Dukkan mai da'awar da ya zo, sarakuna, 'yan boko, 'yan siyasa, alhazan birni suka cika masallacin shi, to zai yi bom. Wancan ɗan bana bakon ba haka suka yi mishi ba? Da ya zo zai wa'azi, sarakuna, gwamnoni, suwaye suka cika. Haba malam, ko wata uku an yi sai ta bom, saboda ba atba'ur rusuli ba ne. Kowa ya zo ne don a gyara siyasar shi da wannan kujerar, kuma siyasar wane tana karo da ta wane. Idan kuka dubi wannan maganar jama'a, tana nuna cewa manzanni in suka zo talakawa ne ke bin su. To alamar da ke nuna lallai tafiyar za ta yiwu kenan. Don mai mulki in ya zo, ya zo ne don me? Ya zo ne don mulkin shi. Jama'a, kuna jin tsoro ne? Muna karatun Arba'una Hadis dab da za a yi zaɓe, sai ga Sha'aban yana zuwa wurinmu da carbi. Jama'a, carbi Sha'aban yake rikowa. Na ce kaga bugawa ta farko ma da yake nan. Mu carbi wurinmu bid'a ce ma. Ana karatu yana dal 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 dal, ana Arba'una Hadis, ana karanta hadisan manzo Allah, shi kuma yana zikiri, wai yana carbi. Da ya ci mulkin ya sake zuwa? Ni dai ban sake ganin shi ba har yau. Har ya sauka bai sake zuwa ba, tun sanda zai tsaya majalisar tarayya. In kaga sun zo majalisinka, wallahi sun zo wani abu ne. Don haka malamai, ku daina wulaƙanta ɗaliban ilimi saboda alhazan birni. Malamai, ku daina wulaƙanta ɗaliban ilimi saboda gwamna, saboda minista, saboda kaza, saboda kaza. Wannan ƙadiyar ta taɓa faruwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, don Allah ya sa duk wani mai da'awa ya shiga taitayin shi. Manya-manyan Makka ne suka tattaro suka taho za su musulunta. Ana cikin yi musu bayani na musulunci, ane musu wa'azi, sai ga ainihin wani makaho, Ibn Ummi Maktumin, ya zo yana cewa, ya Rasulallah, allimni mimma allamaka Allahu min al-islam. Ya manzan Allah, cikin abubuwan da Allah ya koya maka, ni ma koya mini. Sai manzan Allah ya kauda fuska, ya ɓata rai. Yaya wannan talaka almajiri makaho zai zo ana ganawa da gwamna da minista da manya-manya? Aka gama ganawa da su suka watse, kuma ba su musulunta ba. Shine Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Waɗannan ayoyin da suka zo, Annabi ya ce mu'ataba ce, zargi ne Allah ya mai. Dan me? Ya kyamaci wancan, ya ainihin dubi waɗannan. Amma Annabi bai yi ganganci ba sallallahu alaihi wasallam. Hikima ce yake gani ta da'awa, yana ganin waɗannan in suka karɓa, to ai gyaran da za su yafi na wannan almajiri. Amma ina, ba haka abin yake ba a wurin Allah. Saboda haka ɗaliban ilimi su ne jalin malami mai da'awa. Malami mai da'awa kuma ɗalibai ne shi. Waɗannan alhazan birni to suna zuwa ne don wata buƙatar su ko kuma don su amfani su rusa da'awar. Yasa ɗalibai 'yan bana bakwai da suke tasowa, ku yi a hankali. Ka je ka dawo makaranta daga Madina ko daga Misra, sai a ɗau a baka, a gina maka gida. Shikenan sai ka zo kana karatu, sai gan sun zo sun zauna. Wai kuma sun zauna suna karatun, wai sun zo wurin karatu. Amma ana cikin karatun fa sai ka ji wani ya ɗauki waya yana bugawa. Ana karatun kuma ana tafsiri fa, yana buga waya, dan shi ya gina masallacin. Baka isa ka ce zaka ƙwace ba. Mun ko kaga nan ka zo gurin mu sai mu turmushe ka mu ƙwace, ko kai ne alhajin birni, ba ruwan mu. Dan dama mu atba'ur rusuli ne ke zuwa wurin mu, talakawa ne. GSM din ma sai wani da wani. Dan haka muka ce a kashe ta, dole kowa ya kashe. Amma ka je ka gan anewa irin waɗannan wa'azi, ba sa kashe waya. Ana wa'azin kowa na buga wayar shi yana karɓan call ɗin shi kuma. Ana wa'azin kuma sai ka ga wannan ya miƙa wannan baki suna ta hira, sun rabu da mai wa'azin. Ya jama'a, ba a gane gaskiyar tafiya kasantuwar manyan gari sun bita, kamar yadda yake ba a gane ƙaryarta saboda manyan gari sun ƙita.
Allah ya taimake mu. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki da ake ba da labari ainihin game da Nuhu cewa ya walaqad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiki Nuhu, ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Annabi Nuhu ya zo ya ce ni mai gargaɗi ne. Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ya ce ina ji muku tsoron azabar wani yini mai gargaɗi. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manyan gari alhazan birni da 'yan siyasa suka ce ma naraka illa basharan mislana, Nuhu ba a bakin komi kake ba, mutum ne irinmu. Wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna, kuma waɗanda ke bin kama duk kaskantattu ne, masu gadi ne, kaskantattu ne, badiyar ra'ayi, gidadawa, 'yan ƙauye waɗanda kansu bai waye ba, uncivilized. Sai a ce wai ka duba duk tafiya akwai mai digiri? Digiri, wai in ba mai digiri ba wanda kanshi ya waye, wai in ba mai digiri ba wanda yake mai ilimi. Dukkan mutumin da yake da digiri jama'a ya rena mara digiri, to digirin shi ya rushe. Domin shi digirin cewa suka yi is for character and learning. The degree is for character and learning. Shi digiri yana ƙara maka ilimi ne, ya sa maka tawalu'u, ka zama mutumin kirki. In har kai digiri, digirin ka ya zama ka rena mutane saboda su ba su da digiri, to digirin ya rushe. Shi yasa za ka je in ka je ka samu masu digirin, wannan yana da digiri da digirgir da dingirewa, ya yi PhD, ya yi wane ne, ya yi wane ne. In aka tsaya a layi masu dokta da dokta da professor da professor, an suka tsaya a layi sai ka ga saboda girman kai da rena juna ba su yarda su bi juna, sai wannan ya dan kauce haka, wancan kuma sai ya tsaya haka, wai shi fa ba zai bi baya ba haka, a wannan sai bayan Allah dan tsaya haka, wannan na kan layi, wannan na kan layi. Ka je ka ga wata munasaba ta haɗa mutane manya-manyan 'yan boko irin wannan, za ka ga ba yadda za su miƙe a kan layi, sai dai wannan ya tsaya haka, sai wancan kuma sai ya tsaya haka, shi dai ba zai bi bayan kowa ba, saboda wai shi yana da permanent head damage, PhD kenan, permanent head damage, kai ya mutu. Allah ya kiyaye. Saboda haka bai kamata dan kana da digiri ka rena wanda bai da digiri ba. Wai a ce wai duk tafiyar ba mai digiri, duk tafiyar ba mai digiri. Wannan tunani ne na rashin tunani. Domin gashi cewa suke wai hum araziluna, badiyar ra'ayi, yan ƙauye, gidadawa. Sai suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin, ai ba abin da kuka fi mu, wai kai Nuhu da kai da jama'a ka me kuka fi mu har da za mu bi ku? Bal nadhunnukum kadhibina, mu muna zaton ma ku maƙaryata ne. To gwamma da suka ce zato. Asaniya ashar, matsala ta 12, min khisali ahlil jahiliya ramyu man ittaba al-haqqa bi adami al-ikhlas wa talab ad-dunya. Ga wata matsala ta jahiliya. Yana daga cikin matsalolin jahiliya, duk wanda ya bi gaskiya sai su ce ba dan Allah yake ba, sai su ce duniya yake nema. Jama'a, wannan matsala ce ta jahiliya. Duk wanda ya zo da gaskiya ya bi gaskiya sai su ce ai shi ma ba dan Allah yake ba, sannan kuma duniya yake so ya tara, don haka shi ma ya bi wannan abin da yake yi. Yanzu wannan matsalar jama'a a yau ɗin nan ta zama mana matsala, ba dan komai ba, saboda duk wanda ya zo yanzu zai bayyana sunna, zai ce a dawo kan addinin annabawa, sai a ce to sai dai abin akwai riya, ba dan Allah ake ba. To wannan irin fassarar da kai wa da'awar gaskiya, to fassara ce da 'yan jahiliya suka yi wa da'awar annabawa. Sannan sai a ce a duk abin da suke fa duniya suke so su tara. Wannan irin fassarar da kai wa da'awar sunna da da'awar gaskiya tunani ne irin tunanin jahiliya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan asalisa ashara, matsala ta 13, min khisali ahlil jahiliya, na daga cikin matsalolin mutanen jahiliya, al'iradu an ad-dukhul fil haqqi alladhi dakhala fihi ad-du'afa takabburan wa anafatan. Mutanen jahiliya sukan ƙibin gaskiya saboda wai akwai talakawa a ciki, don girman kai da kuma jiji da kai.
Arrabi'a ashara, matsala ta 14, al-istidlalu ala butulani shay'i bi kaunihim aula bihi law kana haqqan. Sukan ce inda gaskiya ne ai da su aka samu suna bin abin. Anan ne Allah yake cewa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Kafirai suke cewa mu'mine ai da abin gaskiya ne da ba su riga mu ba, da ba zai yiwu a ce su suka fara yi ba. Sai Allah ya ce na'am, wa idh lam yahtadu ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Tunda dai ba su samu sun shiryu da Qur'ani ba sai su ce wannan da daddiyar ƙarya ce, wai sun saba jinta. Wai dalilin da ya sa a nan ba za su bi ba saboda inda gaskiya ce da su aka samu akai, wato gaskiya shine kawai abin da suke akai, ƙarya kuma shine duk abin da ba su akai, to wannan ainihin ƙarya ce. Allah ya kiyaye. Jama'a kar dai ku manta muna tattaunawa dangane da matsalolin jahiliya waɗanda suka saka mu a matsalolinmu na yau. Matsala ta gaba ita ce as-sadisa ashara, al-ghuluw fi salihin min al-ulama'i wal awliya. Guluwi, wuce iyaka game da girmama salihai, mutanen kirki daga cikin malamai da waliyai. Ya tabbata wane malami ne, ya tabbata wane salihi ne, amma sai ai guluwi. Yanzu jama'a misalin da muka yi ran nan game da Sidi Abdulkadiri, jama'a Sidi Abdulkadiri fa salihin mutum ne, mutumin kirki, bi shahadatil awwalina wal akhirina min al ulama'i. Malamai sun tabbatar da cewa Sidi Abdulkadir mutumin kirki ne. Karanta littafin Siyar A'lamin Nubala na al-Imam al-Hafiz al-Zahabi, sannan ka karanta littafin Al-Bidayatu wa Nihaya ta al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi, sa'annan kuma ka karanta littafin Al-Ghunya bi Talibi Tariq al-Haq, shi Sidi Abdulkadir ya rubuta. Wannan littafi ne wanda zunzurutun sunna Sidi Abdulkadir yake karantarwa. Amma je kaka ga mai Nasir Kabara ya rubuta a kan shi. Rubuta littafi da Hausar Ajami, yana cewa Jilani babu taƙaddama, tun loton ai sama ai ƙasa, Allahu ta'ala mai duka ya shugaba Abdulkadiri. Wai tun kafin ai sama da ƙasa Allah ya sa Sidi Abdulkadir wai shine shugaban duniya gaba ɗaya, tun kan ai sama ai ƙasa. Waɗannan baitoci su ne ya sa musu Fathul Maula fi zikiri manaqib Sayyidi Abdulkadir Jilani. Ya jama'a, wannan guluwi ne game da salihai. To wasu ba salihai ba ne, wasu mutanen banza ne, kuma sai ai guluwin ma a kansu. Amma abin da muke magana a nan, guluwi game da salihai jama'a yana daga ciki shine manna hoto. Don haka Allah ya ji kan Abubakar Mahamudu Gumi, ya ce bai halatta kowa ya makala hoton shi a mota ko Vespa ba. Don ahli sunna da sun ɗauka abin siyasa ce, in waɗancan sun manna su ma bari su manna. Sai mala ya ce a'a, bai yadda ba, don guluwi ne wannan. Wal auliya, da waliyai, ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Tauba, ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, Kiristoci suka ce Almasihu dan Allah ne. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan diyan ki faɗin su ce da suke da bakunansu. Yuzahi'una qawla allazina kafaru min qablu. Wannan irin magana tasu ta yi magana, ta yi daidai da maganar kafiran da. Kafiran da ma haka suke duban wasu ainihin waɗanda suke bayin Allah ne sai su ce ‘ya'yan Allah ne. Sai ce qatalahumullahu, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakuna, me yasa ake karkatar da su ne? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Kiristoci da Yahudawa sun kama malamai da masu ibada daga cikinsu sun mayar da su ubangizai, suna bauta musu, sun rabu da Allah. Wal Masih ibn Maryam, suna bautawa Almasihu dan Maryam. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Amma fa ce musu aka yi su bautawa Allah ɗaya, amma sai suka rabu da bautar Allah ɗaya suka koma suna bautar malamai da waliyai daga cikinsu har da Annabi Isa. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi ake bautawa. Subhanahu amma yushrikuna, Allah ya fi ƙarfin shirkar da ake mishi. Yuriduna an yutfi'u nurallahi, kafirai so suke su bishe hasken Allah bi afwahihim, da bakunansu. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, kuma Allah bai yadda ba Lallai sai ya cika hasken shi, walau karihal kafiruna, ko da ainihin kafirai sun ƙi. Jama'a, wannan aya tana tabbatar mana da cewa na daga cikin matsalolin jahiliya bibiyar malamai da ainihin wato salihai daga cikin annabawa da waliyai akan ƙetare haddi game da ainihin dokar Allah game da su. A nan na daga cikin huluwi, jama'a, shine malamai su ce kaza halal kuma a yadda, malamai su ce kaza haramun kuma a yadda. Wannan yana daga cikin huluwi game da salihai. Bai halatta a ce saboda shi malami ne ya buɗe baki ya ce muku kaza halal, kaza haram, ku yadda, a halin ya yi karo da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ba, kuma ku amince. A ƙarƙashin haka jama'a, don ku tabbatar da wannan maganar har yau suna nan a kanta, gabana nan Bible ne, gashi na zo da shi, gashi na Turanci, New King James Bible Special Edition, Hillwood Ministries. Gashi nake so zan karanto mana wata aya ƙwaya ɗaya rak don ku tabbatar da cewa yadda Allah ya ce sun ɗauki malamansu sun zama masu canza musu abubuwan da Allah ya ce halal su mayar haram, abubuwan da ya ce halal su mayar musu haramun, wato suna canza addini. Ku ji abin da suka faɗi game da canza addini, gashi a cikin ainihin Matthew 17:18, wato sura ta 17 aya ainihin wato ta 18. Gashi wai aka ce, don ba mu yarda da wannan ayar ba, wai aka ce wai Annabi Isa ya ce, "Assuredly I say to you, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven." Wai Annabi Isa yake ce musu wai tabbas ina tabbatan muku kuma ina faɗa muku, duk abin da kuka halatta a duniya to ya zama halal a sama a wurin Allah. Duk abin da kuka haramta a nan ƙasa a duniya to a wurin Allah ma Allah yadda wannan abin ya zama haramun. Yanzu wannan me take cewa? Ta buɗe wa malamai ƙofa kenan, duk abin da suka ga dama su halatta saboda a sama Allah zai yadda. Duk abin da suka ga dama su halatta ko su haramta Allah zai amince. Jama'a, wannan littafi yana daga cikin littattafan jahiliya waɗanda suka saka mutane a matsalar yau. Don haka aka samu mutane da suka jawo mana irin wannan matsala a musulunci. Sai kaga mutum ya zauna yana ta rubutu, yana ta canza shari'o'in Allah, yana ta karo da ayoyi da hadisai. Da an yi magana kuma sai ce yanzu nan ba ku yadda da malaman fiƙihu ba. Wai so yake a yadda da su a matsayin masu halattawa da haramtawa. Jama'a, halal da haram haƙƙi ne na Allah kaɗai, sai wanda ya ba izini cikin manzanni ya ce ka ce kaza halal ne, ka ce kaza haramun ne. Amma wallahi in ba haka ba, ka halatta ko ka haramta, to ka tabbatar da cewa ka kawo matsala irin matsalar jahiliya, ka kawo ta cikin addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Asabi'a ashara, matsala ta ainihin 17, i'tizaruhum an ittiba'il wahyi bi adamil fahmi. Yan jahiliya suna kin bin wahayi sai su kawo uzuri da cewa wai ba su fahimta ba ne. Sai su ce ba su fahimta ba. Sannan su ce ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Ya Shu'aibu, mafi yawancin abin da kake faɗi mu ba ma fahimta. Sai a ce wai ba a fahimta, ba a fahimta. Ina fata an gane. Asamina ashara, matsala ta 18, min khisalil jahiliya, yana daga cikin matsalolin jahiliya, annahum la yaqbaluna min alhaqqi illa ma taqulu bihi ta'ifatuhum. Ƙungiyanci na daga cikin matsalar jahiliya, domin 'yan jahiliya ba sa yadda da duk wata gaskiya in ba ɗan ƙungiyarsu ne ya faɗi ba. Abinda mala yake faɗi kenan. Wannan Allah Maɗaukakin sarki a Ƙur'ani, ku ji abin da ya ce, wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu, aka ce musu ku yadda da abin da Allah ya saukar wa annabawa, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, a mu dai za mu yadda da abin da aka saukar mana ne. Wa yakfuruna bima wara'ahu, duk abin da ba wannan ba sai su kafirce mishi. Wa huwa alhaqqu, a halin shi wannan abin da suka kafircewa gaskiya ce. Amma me yasa suka kafirce mishi? Dan ba ta hanyar su ya zo ba. Musaddiqan lima ma'ahum, wannan abin ya zo ya gaskata abin da ke tare da su. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu, idan ku mutanen kirki ne me yasa kuke kashe annabawan Allah in kuntum mu'minin, idan ku mu'minai ne.
Abinda ayan nan take cewa jama'a ita ce, ana ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, tunda dai ba nasu ba ne, ba na ƙungiyarsu ba ne, ba za su bi ba. To sai a ce musu to ai daga cikin abubuwan da aka hana ku a ƙungiyar taku akwai kashe annabawa, me yasa kuke kashe annabawa? Jama'a, wannan aya tana bayyana matsalar jahiliya, daga cikin matsalolin akwai ƙungiyanci ko? To a yau ma muna fama da ƙungiyanci jama'a. Masallacin juma'a kafa nan cikin GRA fa, sai suka tafi suna jayayya isu isu yan ƙungiya, sai wani sarraf a rashin sani sai ce ai su Albani ne suka kafa masallaci yau sun je sun yi sallar juma'a a GRA. Kawai sai wani ya ce a to ba sallah. Sai wani ya ce kai shugaba ne fa wane ya ce a to akwai sallah. Kaji har fatawa ta canza yanzu. Ƙungiyanci kenan. Dan haka kullum muke cewa ba kafa ƙungiyar ne asalin matsala ba, amma in ka kafa ƙungiya to sai an samu ƙungiyanci ya biyo baya. Don haka ƙungiyanci sharri ne, kamar yadda ƙabilanci yake sharri. Idan kun gane wannan jama'a, yau matsalar da ake fama da ita daga cikin matsalolin da muka samu kanmu a ciki ita ce matsalar ƙungiyanci. Matsalar ƙungiyanci. Dan Allah jama'a ku saurari tafsirin azumi ku ji me ke faruwa a Najeriya. In azumi ya zo kowace ƙungiya sai ta ce sai an ji muryarta. Don haka masu saurare sun kaɗe duk azumi in yayi za a yi ta kaɗa kunnuwansu, sai ka ji wannan yayi sai wannan ya warware, sai wannan yayi sai wannan ya warware. Idan aka gama azumi gaba ɗayan da za ka tara masu saurare ka ce da wace fa'ida kuka fita, to za a samu mai hankali da sai ya ce gumurzu, kwakwalenmu sun sha gumurzu. Ƙungiyanci ne. In ba ƙungiyanci ba, a samu mai tafsiri ƙwaya ɗaya a ɗauki nauyin shi, a ji tafsiri garan gangariya, ko a sa ɗaya da safe a sa ɗaya da yamma. Amma a'a, in aka fara sa tafsiri tun ƙarfe 4 na asuba sai ƙarfe nawa? Sai ƙarfe 12, kuma kowa da ƙungiyar shi, kuma kullu hizbin bima ladaihim farihuna. Ina fata an gane. Yo zai yiwu ai da'awa ba ƙungiya sosai? Annabi ya yi da'awa bai da ƙungiya, Dan Fodiyo ya yi da'awa bai da ƙungiya, Abubakar Gumi ma da ya da'awa baya cikin ƙungiyar kowa. Baka taɓa jin an ce shi ne shugaban ƙungiyar kaza ba, ko shi memba ne a ƙungiyar kaza, ko shi ne ɗan malikin malaman ƙungiyar kaza. A'a, da'awa ta sunna ita ce gaskiya, kuma za a yi ta ko babu ƙungiya domin annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake jiye maka tsoro game da ƙungiyar ita ce ƙungiyanci. Don haka ƙungiyanci matsala ce ta jahiliya jama'a. Sai Allah ya taimaki sahabbai sai ba su da wannan matsala. Abdullahi dan Abbasin kowa ya san a siyasar rikicin sahabbai yana tare da Aliyu ne. Duk wanda ke tare da Aliyu ku a wannan siyasar to ba zai shirya da Muawiya ba. Da aka zo aka ce mishi Muawiya in ya tashi yin sallar witiri da daddare raka ɗaya yake yi, sai ce gaskiya ne, sai ce sunna ce, ai malamin fiqihu ne. Amma fa ba shiri tsakanin shi da Muawiya, amma abin da Muawiya yayi daidai ne. Don haka ƙungiyancin da yake tare da Aliyu ba zai sa shi ya ce abin da Muawiya ya ƙarya ba ne. Yanzu ku dubi 'yan Shi'a, duk abin da sahabbai suka yi 'yan Shi'a sai sun ce ba daidai ba ne. Duk abin da ya zo daga ahlus sunna sai 'yan Shi'a sun ce ba daidai ba ne. Sannan dubi 'yan ƙungiya, isu isu duk abin da ƙungiyar gabas ta sai ta yamma ta ce ba daidai ba ce, duk abin da ta yamma ta sai ta gabas ta ce ba daidai ba ce. Wannan matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya. Me ke maganinta shine wahayi. Wahayin da Allah maɗaukakin sarki ke cewa wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kar ku zama irin arna. Waɗanne irin arna? Waɗanda suka rarraba addinansu suka zama ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Kuma kowace ƙungiya matsalar ta kawai ta dame ta. A 1987 da aka yi rikicin Kafancan daga College of Education ta Kafancan, rikicin ya tartsatsi ya zo nan Zaria. Me ya faru? 'Yan ƙungiyar ɗariƙa ne suke nuna 'yan ƙungiyar Izala haka siddan, sai su ce wannan yana daga cikin waɗanda suka ƙona coci. Kaji ɗan ɗariƙa an ƙona coci, an ƙona gurin bautar ƙanin uban shi, don haka sai je kai wa 'yan sanda. A nan haka aka rinƙa yi jama'a, akwai 'yan anguwanmu haka aka kama su aka je aka kulle su. Daga ƙarshe sai bayyana Suwaye suka je suka kai su? Yan ƙungiyar ɗariƙa ne suka je suka kai su, aka kama su, wai ga su sun ƙona coci. Wannan sharri ne. Don haka jama'a, mutane suna cewa wai muna faɗa da ƙungiyoyinsu. A'a, in aka faɗa haka ba a yi kuskure ba, kuma ba za mu ce an yi daidai ba, don ba a faɗi abin daidai shi ba. Lallai idan ƙungiyoyinku suna taimakawa musulmi su rarrabu, to muna faɗa da su, kuma lallai ƙungiyoyinku suna taimakawa musulmi su rarrabu. Don haka babu shakka daga cikin jimillar faɗan da muke da jahiliya, to akwai faɗa da waɗannan ƙungiyoyi. Kuma muka ce ƙungiyoyi, ba wadda muka rage, ba wadda muka rage. Duk wata ƙungiya tana daga cikin wadda ta saka musulmi a halin da suka samu kansu a ciki yau. Bala'i zai samu wane musulmi ne, amma kuma sai ka ce ai ba ɗan ƙungiyarmu ba ne. Wannan sharri ne. Saboda haka jama'a, ku rugurguza waɗannan ƙungiyoyin, ku tsaya akan musulunci zalla. Sai su ce wai ai in ka ce za a yi musulunci ba ƙungiya, to kai ma ka zama ƙungiya. A'a, ai ƙungiya is a registered organization, it is a registered body. Sai an ce wane ne shugaba, wane ne ɗan malikin malamai, wane ne sakataren kaza, wane ne na kuɗi, wane na kaza. In ba haka ba, to sai ka ce annabi ma ƙungiya ne kenan. Duk tafiyar da ake yi sai ka ce ƙungiya ce. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. To idan kun gane wannan matsala ce ta jahiliya, to ta zama mana matsala a yau. Hanyar kuma da za a bi a yi maganinta shine me? Shine a rugurguza waɗannan ƙungiyoyi, a tsaya kan Alƙur'ani da sunna kamar yadda muka faɗi. Allah ya taimaka. Na'am. To sannan yana daga cikin ainihin matsalolin jahiliya, attasi'a ashara, matsala ta 19, min khisalihim al-i'tiyadu an kitabillah ta'ala bi kutubi sihr. Su ɗauki littattafan tsafi su rinka aiki da su, sai su yi watsi da littafin Allah. Littattafan tsafi jama'a, littattafan tsafi. Shamsul Ma'ariful Kubra, Alkibritul Ahmaru, wannan duk littattafan matsafa ne. Ga su nan jibge a cikin garin Zaria, ana cewa mutane wai manyan malamai, amma suna aiki da Shamsul Ma'ariful Kubra. Duk mutumin da yake aiki da Shamsul Ma'ariful Kubra matsafi ne irin Fir'auna, matsafi ne jama'a. Shamsul Ma'ariful Kubra littafin matsafa ce. Alkibritul Ahmar littafin matsafa ne. Sun bar littafin Allah sun koma suna aiki da littafin tsafi. Matsala daga cikin matsalolin jahiliya shine sai su jefar da littafin Allah, sai su koma suna ɗaukar littattafan tsafi. Ku ji abin da Allah ya ce: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Yayin da wani manzo mai girma ya zo daga wurin Allah, shine Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon ya zo yana gaskata abin da ke tare da malaman Yahudawa na Attaura. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Waɗannan malaman Yahudawa da Allah ya ba su amanar littafin Allah, sai suka ɗauki littafin Allah suka jefar bayan bayansu. Ka annahum la ya'lamuna, suka yi watsi da shi kamar ba su san shi ba. Yanzu jama'a, mutane nawa ne a nan ake ce musu malam wane? Ga su nan muna haɗuwa da su a Abuja. Saboda kawai wai sun ɗauki duk wanda ke Abuja ɗan boko ne, jahili ne, za a yi mishi tsafi. Muna zauna a ofis muna aiki, sai kaga kawai mutum ya taho tirgiza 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 tirgiza, sai taho. Ranka ya daɗe, wallahi na samu bayani ne a kanka, shine na bincika kana da 'ya'ya tara, guda uku taurarinsu na haske, guda biyu sun shafe, guda huɗu kuma sun yi dishi-dishi. Kaji wai ya ce wai taurarin 'ya'yanka na haske, wasu sun yi dishi-dishi. Wai waye ya ce ɗan adam yana da tauraruwa? Wannan karatun matsafa ne. Ba inda aka ce wai ɗan adam yana da tauraruwa. Matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya na ambata a baya. Tun muna yara sai suna tsoratar da mu, wai ka daina ƙirga taurari, in ka kirgo taka za ka mutu. Ka ji ƙarya, a ina ko ka karanta? Ko kuma mutum ya zo ya ce wai ya yi maka istihara, ya ga cewa kujerarka tana rawa. Jama'a, in ba al'arshin Allah ba, babu kujerar da ba ta rawa.
Al'arshi ce kawai ba ta rawa jama'a, in ba haka ba duk wata kujera tana rawa. Ya jama'ar musulmi, yaushe za a ce waɗanda ake gani malamai ne sun bar ƙur'ani, sun bar hadisi, sun koma suna karantar da mutane littattafan tsafi? Abdul Fattah Tuhi wani matsafi ne a ƙasar Misra, yana nan da ainihin ɗalibai masu ɗimbin yawa. Ya mutu, yanzu ya bar ɗalibai. In ka shiga kasuwar Kurmi za ka ga littafan shi na tsafi, jibga jibga littafai. Tsafi ne, zunzurutun tsafi. Sai ka je ka samu mutum ya karanta, ya ƙware akan waɗannan littattafai. Duk abin da ya samu sai a ce a je wurin wane zai mana maganinsu. Sun bar littafin Allah, sun koma littattafan tsafi, wai kuma su ce wai kada a faɗa. To dangin mu zage-zage, ku ji, duk malamin da kuka ji an ce wai malami ne amma yana aiki da littafin Shamsul Ma'ariful Kubra, zunzurutun matsafi ne kuma arne ne, bakin arne. Sallar shi bata da wani amfani. Kar ya baka tsoro da komi. Duk abin da ya alkawarin zai maka na tahdidi, je kaka karanta Ayatul Kursi da Amanar Rasulu, ja mayafinka kai kwanciyarka, zaka kwana salin alin, ba abin da zai same ka insha Allah. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Yaushe za a ce malamai sun bar Alqur'ani da hadisi? Yaushe za a ce an koma ana karanta littattafan tsafi, kuma a ce wai da haka za a yi malanta, kuma a ce duk wanda ya ce ba mu ba sai mun ga bayan shi, wai kuma ganin bayan shi ne me wai za a yi tsafi? Gashi dai sai Allah yake cewa nabaza fariqun minal ladhina utul kitaba kitaballahi. Littafin Allah suka ɗauka suka yi wurgi da shi bayan bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kamar ma ba su taɓa sanin karatun littafin Allah ba. Sai suka yi me? Sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana. Sai suka koma suna bibiyar abubuwan da shaidanu suke karantawa suna danganta ga Sulaimana. Shaidanun malamai na Yahudawa sun ce Sulaimana ba annabi ba ne, matsafi ne, wai da tsafi ya mulki mutane. Don haka sai suka koma suna bibiyar waɗannan abubuwan na tsafi da nufin cewa wai Annabi Sulaimana ma wai tsafi yayi. Wannan matsalar fa matsala ce ta jahiliyar da, amma ga ta a yau. Yau mutum nawa ne ake ba shi hatimin Annabi Sulaimana? Duk wanda ya baka hatimin Annabi Sulaimana arne ne, matsafi ne. Ba wani hatimin Annabi Sulaimana, tsafi ne. Gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ce suka watsar da littafin Allah, sai suka koma suna bin abubuwan da shaidanu suke dangantawa zuwa ga Annabi Sulaimana. Ya jama'ar musulmi, Annabi Sulaimana bai tsafi ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Shaidanu ne suka kafirce, Annabi Sulaimana bai kafirta ba, domin su shaidanu suke karantar da tsafi. Jama'a, akwai inda ake karantar da littafin Shamsul Ma'ariful Kubra a nan cikin garin Zaria. Akwai inda ake karantar da littafin Ramlu a nan cikin garin Zaria. Idan muka je kasuwar Zaria za mu taɓa, sai a aka rama kalla, wannan littafin neman tuwo ne. Ya na dai jahannama, faɗi gaskiya. Ni da Alaramma ya taɓa gaya min haka, Alaramma wani tsoho mai kannan nan ido, yana sai da littafai, na je zan taɓa shi, aka rama kalla, wannan na neman tuwo ne. Na ce a na neman jahannama dai, faɗi da gaske. To miƙo mana na neman aljanna, shine ya ɗauko min tafsirin Qurtubi. To wannan na shiga aljanna ne, amma wannan fa na 'yan wuta ne. Na ce don haka haramun ne kai ma ka siyar da shi. Ku karanta Fatawa Islamiyya, malaman duniyar musulunci sun ce haramun ne a siyar da littafin tsafi. Kuma sai da littattafai, ku daina sai da littattafan tsafi, batar da mutane ake yi. Ga irinsu na waɗannan littattafan mafarki da kuke siyarwa, duk littattafan batar da mutane ne, duk shaidanu ne suka rubuta su. Aka zo aka samu wani zindiki ya zo wai littafin ma wai sai ce wai duba da kanki. Wai yanzu ma duban ba sai kin je an yi miki ba, ke ma ki zama arniyar kanki da kanki, a ɗaka ma ki duba. Wai duba da kanki sunan littafin ma kenan, tsafi ne. Jama'a, wannan gwagwarmaya fa ina gaya muku ba ta ƙare ba da mutuwarsu Abubakar Gumi. Wannan gwagwarmaya dole ne a tashi a yi ta, domin waɗannan arna yanzu sun sake dannowa da sabon salo. Yanzu matsafa zuwa suke ana koya musu kwamfuta, arna da kwamfuta ma suke tsafi, da kwamfuta suke tsafi yanzu. Kana faɗin kaza sai ga ya keket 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 keket, sai ce ba sa'a. To ɗan zamani sai ya ce a'a, The system is computerized. No, is capitalized, not computerized. An ɓata system ɗin ya zama kafirci ne ma. Ba wai an sa shi a computer. Saka shi a computer baya canza shi da komai, baya mai da shi halal. Tsafi ne suke sakawa jama'a. Sai ka ji an ce wai mai computer, wai shi da computer ma yake tsafin. Allah ya kiyaye. Ga wanka ya wanka, ga ainihin wato ruwa ya ƙare wa ɗan kada ko? Yau dai nake so in ƙarasa wannan wa'azin, don haka zan iya saurara a nan domin wannan littafin insha Allahu ta'ala ne muku alƙawarin sai na karance muku shi gaba ɗaya tare da sharhin shi, shi almasailul jahiliya ɗin na al-imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya gafarta.